Da aka gama zaɓen America da Donald Trump aka ce ya ci zaɓe. Daga cikin shugabanni da yawa sun yi gogoriyo saboda su ga cewa sun taya murna ga shi shugaba Trump, musamman 'yan ƙasashen Afirka.
murna
Kuma taya murnan ma a in ka je a dandalin X, ta nan ake tura saƙon. Daga cikin shugaban Zimbabwe yake cewa ƙasa ta a shirye take ta yi aiki tare da kai. Shi ma Bola Ahmed Tinubu yana cewa fatan samun ƙulle yarjejeniya ta bunƙasa tattalin arziki saboda ci gaban nahiyar Afirka da kuma ita ma Amerika. Shin wannan yana nuna cewa shugabannin nan namu yani suna ganin idan ba da Amerika nan ba, ko kuma mahimmancinta yana da girma sosai da irin har za a iya bata wannan kula sosai da damuwa idan aka zo za a yi zaɓe? Wani irin mahimmanci Amerika take da shi a duniya da in an zo za a yi zaɓe duniya za ta tsaya cak saboda ta ga waye zai lashe zaɓe?
Gaskiya ne. Amerika na da muhimmanci gaskiya fiye da yadda duk ma ake tunani ɗin. Kuma ba zan yi mamaki ba kasancewa Amurka da girmanta da ƙarfin faɗa a jinta, yadda shugabanni ba ma na Afirka ba, na duniya suke rawar jiki su taya shugaban murna, su nuna suna tare da shugaban ko Amurka ko manufofinsa. Na farko, ƙarfin Amurka a tattalin arziki. Ni da kai ka sani cewa kuɗin da duniya ta yarda da shi a ma'amala ta kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa dala Amurka ce. Dalar Amurka. Saboda haka duk wani kasuwanci da za ka yi a duniya, halattaccen kuɗin da za ka yi amfani da shi wurin yin wannan kasuwancin da kuɗin Amurka ne. Kuma da darajar kuɗin Amurka ake auna darajar kuɗin kowace ƙasa. Kaga tasiri na farko. Amurka tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki. Ta yadda duk wani abu da ya taɓa tattalin arzikin Amurka ya taɓa tattalin arzikin kowace ƙasa. Kaga ya tasirin ta yayi. Amurka ce tafi kowace ƙasa faɗa a ji a siyasance. Yanzu sai kowace ƙasar duniya ta ce bata yarda da shugabancin ka ba. Amma Amurka na cewa ta yarda da shugabancin shugaba Ahmad Tinubu. Kowa zai zo yana taya shi murna. Saboda ta yi kagari kundila a ɓangaren siyasa a siyasance. Amma sai wata ƙasa da ba Amurka ba ta ce na yarda da ƙasa kaza ‘yantacciya ko shugabancin wane kaza. Amma kowa zai yi shiru sai ya ji me Amurka ta ce. Wannan duk yana nuna tasirinta. Amurka tafi kowace ƙasa ba Majalisar Ɗinkin Duniya gudunmuwa. Gudunmuwa. To mu dawo Afirka. Me yasa shugabannin Afirka suka damu haka da shauransu? Idan ka dubi manufofin, na farko ko a ɓangaren tattalin arziki, Bankin Raya Ƙasashe na Afirka, African Development Bank, wanda kowace ƙasa Afirka take da jari a ciki da shauransu. Ƙasa ta biyu mafi ƙarfin jari a bankin ita ce Amurka, amma na Afirka ne. In ka ɗauke Najeriya, sai Afirka, sai Amurka, wataƙila sai Masar. Su ne wanda suka fi kowa ƙarfin jari a wannan bankin. Kaga bankin Afirka, amma Amurka ta fi kusan kowa ƙarfin jari. So kaga kenan tasirinta ya shiga. Amurka ta fi kowace ƙasa sansani soji a duniya. Sansanonin sojojinta shi yana ba ta dama nan da nan za ta iya katsalanda ta ɓangaren soja, ta ɓangaren tsaro akan manufofin ƙasashe. So kaga muhimmancin Amurka yana da yawa da ba za ka iya rage shi ba ko ba za ka iya ba. Sannan Amurka ke ba da ita tafi kowa kasancewa tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki. Darajar kayayyaki a kasuwannin duniya da shauransu kusan Amurka ke ba da ita. Kasuwarta da yadda ake ma'amala, irin su man fetur, irin su iskar gas, irin su waye. Duk daga Amurka ake ɗaukan yaya kaza zai kasance, ya kaza zai kasance. So ire-iren waɗannan tasiran takar ta Amurka. Sai ka ce a China ma yana da ƙarfin tattalin arziki. Amma kuma dukiyar Amurka da ke China ta wuce yadda kake tunani. Ita kanta China na tsoron ta ɓata Amurka rai. Saboda dukiyar Amurka da ke cikin China tana da mugun yawa. Wannan wayoyin nan da muke ji na kamfanonuwan nan na Amurka, ba sai na kama suna ba. Duka sai ka ga cewa na Amurka ne, a China ake yin su. Amurka ta kai dukiyar ta ƙasar ana yi, ta ba da ayyukan yi, ta ba da waye. China in ta yi kayayyakinta, So take Amurka ta bata dama ta kai kasuwarta don ta ci riba. To kaga tasirin Amurka na da yawa. Idan Amurka ta ga dama a zauna lafiya, ko ina ne za a zauna. Za ta sa a sasanta, za ta sa kuma ita tafi kowa faɗa a jin sasanta. Duk wata ƙasa a duniya ba ta kai ta ƙarfin faɗa aji na sasanta rikici ba. Domin idan ta so a sasanta rikicin, za a iya yi cikin ƙanƙanin lokaci, cikin sauƙi.
Da haka kenan shugaba ya ci zaɓe a can, shugabanni su yi ta taya shi murna, wannan
Ba wani abu ne da kawai dole duniya ta zo da dole sai ka karɓe shi, ba za ka iya ba. Zo mu zauna, dole ne ana tare da Amurkan a yanzu. A yanzu dai mai haƙura. Tasirinta da ƙarfinta ya kai wani yanayi da dole a haƙura, ita ce ke karanta ke kan dawo. Saboda haka
Amma wannan wani zai iya cewa, shin yanzu kenan Amerika tana kaman irin mulkin mallaka ga ƙasashe ko ga duniya ta bayan fage kenan a ƙarshen teburi masala?
Dama ai tana yi. Dama ai tana yi ta bayan fage Amurka. Ai babu ƙasar da Amurka ba ta yi wa katsalanda. Kai tsaye Amurka za ta iya ce maka ga abin da take so ka yi, ga abin da ba ta so ka yi. Barin baka misali. Isra'ila ta kai wa Iran hari a cikin ƙasarta, ta kashe shugabannin Hamas. Ko? Sai Amurka ta ce kar rama. Ba za ku rama ba. In kuka rama, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ba mulkin mallaka ba ne, ba iko ba ne.
Ai ta kai hari na ramuwar gayya, ita ma ta yi.
Amma da ta kai Amurka ba ta shiga ta taya Isra'ila kakkaɓuwa ba. Lokacin da Isra'ila take, ba Amurka ta taimaka mata ba? Ba mulkin mallaka ba, adalci kenan? To ka gani? Sannan na biyu, Amurka yanzu nan sai ta gaya shugaba Tinubu, muna so manufofinku na kaza na kaza na kaza su yi kaza. Bari in baka misali. Lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, duk da ba bai fito fili a bayyana ba, amma Amurka ta matsa lamba da Tarayya Afirka da kuma ECOWAS. ECOWAS, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, su matsa lamba ga gwamnatin sojin Nijar. Matsin lamba, kuma matsin lamba zai iya yiwuwa har barazana ta tattalin arziki, barazana ta soji, ba mulkin mallaka ba ne? So ai ba wani abu ba ne, katsalandan ne da tirsasa wanda ba lalle ne ra'ayin shugabannin Najeriya ba. Cewa lalle su zafafa matsayarsu akan gwamnatin Nijar.
Amma wani lokaci in wani abu ya faru a cikin ƙasa, sai ga jakadan ƙasar Amurka shi zai fito ya ce abun nan fa da aka yi, mu ba mu goyi bayan shi ba, Ba mu yadda ba.
ba mu goyi kuma ba mu yadda ba.
Sai ka ce
To sai ka ce ƙasarsu ko kuma wata jiha ko wata jiha a ƙasar.
Ina kamar ya faru a Mexico ne ko daga cikin ƙasashen Latin America ne nake ganin kwanan nan yayi irin suka yi irin wannan, ai kawai sai matsala ta taso. Sai ai ba mu yadda da tun da kai ba dan bai shafe ka ba. Da haka bai kamata kuna mana a cikin abin da ya shafi ƙasar mu
Kuna mana katsalandan To shine ka fara yin maganin su. Ka fara gaya masu cewa su san matsayinsu da shauransu.
Ta yin malam, bari wannan abun za su zo muna nan gaba ta yadda za mu tattauna su a da faɗi fiye da haka.